أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana rana ta Asabar, 3 ga watan Zulhijja, hijira da shekara 1445, daidai da watan Yuni shekara ta 2023. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka ba don komai ba sai don ci gaba da karatun littafin da muka ainihin fara gabatarwa na a Mukhtasarul Akhdari, wanda yake koyar da mu yadda za mu bauta wa Ubangijinmu da yadda za mu kusance shi da samun yardar shi subhanahu wa ta'ala. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata mun shiga gaba da malam yake magana akan har wa yau dai abubuwan da suke wajaba akan almutakallifi baya. Malam ya yi mana bayani mabambanta akan mabambantan abubuwan da suke wajaba akan duk wanda alƙalami ya hau kan shi a cikin addinin musulunci. Tun daga farko ya saki gaba, ya ƙara sakin wata gaba, ya ƙara sakin wata gaba. To malam ne bai gajiya ba, ya ƙara shiga wata gabar inda yake cewa ya jibu alaihi, yana wajaba a gare shi hifzu jami'i jawarihi, kiyaye dukan gabansa, mastata a daidai gwargwado, wa an yuhibba lillahi, in zai soyayya ya soyayya dan Allah, wa yabghida lahu, in zai kiyayya ya kiyayya dan Allah, wa yarda lahu, in zai yarda ya yarda da mutum dan Allah, wa yaghdaba lahu, haka in zai fushi da mutum ya fushi da shi dan Allah, wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, musulmi ya zama mai umarni da kyakkyawa ya kuma zama mai hani da mummuna, wa yahrumu alaihi al-kadhib, ya tabbata duk wanda yake cikin addinin musulunci matsayin baligi wanda alƙalami ya hau kan to alƙarya ta haramta gare shi, wal ghibatu, da cin naman mutane, wanda mimatu, da annamimanci, wal kibru, da girman kai, wal ujubu, da jiji da kai, was sum'atu, da ji da jiyarwa kun tsufe sa, wal hasad, da hasada. To idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata a nan muka tsaya akan wal hasad. Malam yana ta bayani, mun yi bayani akan abubuwan da suka gabata da malam ya ambata. To malam sai ya ci gaba da cewa wal hasad, da hasada. Hasada mugun ciwo ce, tana kuma damun zuciyar bayi, ba iya musulmi kawai ba, ba iya mumini kawai ba, a'a, generally duk wanda yake cikin race na ɗan adam, duk wanda yake amsa sunan bil adama, to zai iya kamuwa da cutar hasada. Cuta ce wadda ba ta zahiri da za a ce an siyo magani an sha ba, ba wacce za a ce a je a mata dressing ko a je a ɗinke ko a je a sa plaster ba. Cuta ce cikin zuciya. To amma kuma akwai maganinta a addinin musulunci. Hasada, maza Allah yana gaya mana cikin Alƙur'ani ko am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Shi mai yin hasada babban matsalar shi shine ba yana yi da mutumin da yake ma matsala hasada ba ne, yana yi da wanda ya ba mutumin. Wanda ka gani da mota ba shi ya ba kanshi mota ba ai, Allah ne ya ba shi mota. Wanda ka gani da babur, wanda ka gani da gida, wanda ka gani yana kasuwa, wanda ka gani da gona, ba ƙoƙarin shi ba ne, Allah ne ya ba shi. To kai indirectly ba shi kake tuhuma ba, ba shi kake bakin ciki ba, ba shi kake tsokana ba, Allah da ya bashi ne saboda falalar Allah ne. Shi yasa Allah yake cewa am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Shin suna yin hasada da mutane?
Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imani yana karuwa, yana raguwa. In ka yi sake naka ya ragu, nashi zai iya karuwa, ko da daga sai ka fi shi din. To don haka babu wanda ya fi wani. Don haka cewa ka tsarkake kanka kana ganin ai kai ka fi suwa ne, to ba daidai ba ne a addinin musulunci. Abin da ya cuci shaidan kenan. An ce shaidan ga Annabi Adamu, yi mai sujada, sai ya ce me? Ana khairun minhu, ai na fi shi alheri. Abin da ya cuci shaidan kenan, yana ganin shi ya fi Adamu. Ru'yatul fadli ala al-ghayr sai ya ja mu shaidan matsala. Yau ga shaidan da ya zama mana fituna gaba ɗaya, ya hana musu ko ba haka ba? Amma matsalar asali ina ta faru? Ya fifita kan shi ne akan Adamu. Allah kuma ya riga ya ba Adamu ilimi, ya ɗauka ga Adamu. To amma kai kana ganin kafi. To ko da kafin ba a so ka nuna kafi, zama mai kankan da kai, kanka nuna ka iya, kanka nuna kai wani ne. Don haka babu to wala tuzakku anfusakum ma Allah yana gaya mana cikin Qur'ani, kar ku zama masu tsarkake kawunan. In aka ce wa ya fi kowa imani, wai sai ka ɗaga hannu. Wa ya fi kowa tsoron Allah, sai ka ɗaga hannu. Wa ya fi kowa sadaka, sai ka ɗaga hannu. Anya Ustaz, anya kuwa? A bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba. Ko da kana ganin kayan sadaka jiya da miliyan 10, in aka ce wa ya fi kowa sadaka, sai kai shiru, saboda kakka ɗaga hannun nan riya ta shiga, aikin ya lalace. Sai duk miliyan 10 ka ta zama haba an mansura, a ɗauko ta da yawa miliyan 10 da kaji kai ta ci, sai kai shekara 10 kana ci, kila kana ba ƴan uwanka ma. To amma saboda magana ɗaya da za ka yi sai ta warware duka a watsar da su. Allah ya kiyashe mu tafi. To Allah ya maza malam ya ci gaba da cewa wa ru'yatul fadli ala al-ghayr, da ganin fifikon kai akan saura, wal hamzu wal lamzu, da masu ainihin nune, da masu yaface, da masu kyafce, da masu rada, duk sassan abubuwan da ake yi, sassan abubuwan da ake yi a kaman gulman mutum za a iya cewa ga mutum ya zo, wani abu yana faruwa da tare da shi, sai kana wa ɗan uwanka haka, kana mai sigina, ko kana mai kyafce da ido, ko kana mai nune da baki, ko kana mai raɗa a kunne, ko kana mai zunde da ƙwallon ƙwallon haka. Duk waɗannan baya halasta ga ɗan uwa musulmi. Me ya amfanin koye-koye? Addinin musulunci bai koyar da kai munafunci ba, komai a bayyane. Idan cutarwa ne, yi a bayyane, kalli kaza da yake faruwa da kaza. Idan shi ne kake so ya sani wa daga kaza yana faruwa da kai, ka gyara. Amma babu dalili a musulunci da zaka zama kana raɗa, kana zumɗe, kana yafuce, kana a'a, babu kyau, baya halasta a cikin addinin musulunci. Wal abasu, da wasanni, baya halasta a addinin musulunci ka shagala da wasanni. Duk ina ka fito wasa, ina za ka wasa, me kake yi wasa, kai kenan game a waya. Wasu kuma gidanta wallahi da girman su malam, da 'ya'ya da jikoki, sai ya awa 2 yana game a waya. To ai ka zama yaro kuwa, yaron ma mara lissafi. Dan yanzu ko yara matasa masu hankali sun san me suke yi, ba game suke zaunawa su je a waya ba. A'a, abubuwa masu amfani ake, gina kai ake yi. To amma ka zauna kai ta wasanni, ko kuma shi duk inda ka sami wannan shi dai wasan banza, wannan ya wasan banza, a'a, babu kyau. Allah yana gaya mana ko afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'una. Kuna tunanin mun halicce ku dan wasa ne? Ai ba a halicce mu dan wasa ba, dan aiki aka halicce mu. Dan haka shagaltuwa da wasa ba na mumini ba ne wanda ya san me yake. Wannan ke. To mala ya ce wasu sukhriya, da ainihin izgilance izgilance, wazina, da yin zina haramun ne jama'a. Duk wanda kai ba ma zina ba, Allah cewa yi wala taqrabu zina. Ba Allah bai ce maka kar ka yi zina ba, Allah ce maka yayi kar ka kusanci zina. Kaga baka ma je kusa da wurin ba bare kai. Babu inda Allah ya ce kar ka yi zina, a cewa ya kar ka kusanci zina, kar ka ma kusanta. To kun ga hadarin ta ke. Kuma zina ana yi da hannu, ana yi da ba da farji kawai ake zina ba fa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa al-ainani zinahuman nazru, idanuwa suna zina. Menene zina? Su kallo. Ka sa fim ɗin iskanci a waya kana kallo, zina idan ka yake yi mana. Wata ta zo wucewa kana kallon ta, zina idan ka yake yi mana. Kallon da bai dace ba, kallon rashin da'a. Wani na wanka, wata na wanka, ka leƙa da gangan, zina idan ka ke yi mana. Hannunka ya kamo wata, zina hannunka ya yi mana. Ƙafarka ta je gidan 'yan mata, zina ƙafarka ta yi mana.
Zina da yin zina, wal nazar ila al-ajnabiyya, da kallo zuwa ga manisanciya. Duk wacce ka san ba muharraman ka ba ne, ya haramta ka tasa ta da kallo. Idan kana buƙatar aurenta ne, to zaka iya kallonta. In har ga Allah kana ganin wannan za ta iya zama wanda zan aura, to ya halasta ka kalle ta. Amma kallo na sha'awa kawai, kaga wata kai, kaga wata kyakkyawa, ka tasa mata ido, saboda me? Baya halasta. An gaya mana mu kiyaye idan mu, su ba su kiyaye idan su. Kowa ya harkar gaban shi, saboda kallo zai iya jawo matsaloli da yawa. To baya halasta ka kalli manisanciyarka. Ba dan iya babu na baba, kawai ka tsaya kuna ta kallon juna, saboda me? Kallon nan zai iya sa aika wani sako a tsakaninku da zai iya samar da matsala. Allah ya kiyaye. A wannan zai wata lazzaz bi kalamiha, ko kuma ya wuce kallo ya kai ga hakun fara zance, kuma kana jin daɗin zancen, an fara taɗi. Ya kike? Lafiya lau wallahi. Allah sarki, kin ci abinci? Ai ko na ci abinci. Ayya, me kika ci? Ai kaza na ci. Ayya, kaza kaza, wayo, ai ko ni ban ci abinci ba. Me yasa? Ai sai na ji muryarki. Sha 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 sha. Ajnabiya ce, me ka haɗa da ita to? Kwalta, titi, kwalta ka haɗa da ita. Ba dan yi iya babu na baba, ka kira mutane tun ƙarfe 10 da dare ya kai 12. Hello, kina ji na? Ina jin ka. Kati ya ƙare, an ƙara za wani. Wallahi in dai ba muradin aure kake da ita akan shi akan wannan ba, to ya haramta gare ka. Amma in aure ne wannan, la ba asa bihi, tun da cikin nema ne. Amma ba dan kuma ko shi ma ya kamata ya zama da ka'ida da kai hankali da lissafi a ciki. Allah ya kiyaye. Sahabban manzan Allah sallama, matan manzan Allah ne Allah ya musu warning akan sahabbai. Kun ga tsarkin sahabbai, kun ga tsarkin matan manzan Allah ko? Amma sai da manzan Allah, Allah ya sauko da aya ya ce qul ya nisa annabi ko lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli. Kar ku riƙa tattausa magana in za ku yi magana da sahabbai, kar ku riƙa yin murya mai laushi, kuna yin musu kaman ƴan matanci, ƴan matanci. Fa yatma allazi fi qalbihi maradun, sai wanda yake da zai iya samun lalura a zuciyar shi ya sama. Wa qulna qawlan ma'rufa, in za ku yi magana kuma ku yi magana mai kyau, ba a ce dan kar ku lallausa murya kuma ku riƙa musu magana mara daɗi gatse gatse ba. A'a, ku yi magana mai daɗi, amma dai ka kuma ya zama akwai a ainihin laushi da yawa a cikin magana ɗin. Kar ku yi magana irin wannan da za ta sa kuna jin daɗin zance da juna. Allah mala ya ci gaba da cewa wa akli amwalin nas, da kuma ainihin cin dukiyoyin mutane. Baya halasta gare ka ka ci dukiyar jama'a. An baka ajiya ka cinye, an baka gadi ka cinye, an baka jingina ka cinye, ba ma a baka ba ka ɗauka ka cinye. A'a, to ya haramta gare ka matsayinka na musulmi. Baya halatta ka ci dukiyar jama'a. A'a, ya haramta. Da ghair ɗibin nafs ko ba tare da son ransu ba. Duk wanda ka san wannan dukiyar ba taka bace ina ci, to ka tabbatar wanda yake da dukiyar ya yarda ka ci. Amma in dai bai yarda ba, to ya haramta gare ka. Baya halasta, baya halasta. Wa aklu bis shafa'a, koko Allah yana gaya mana wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kan ku ci dukiyoyinku da barna. Duk abin da zaka ci ya zama kana da sahalewar mai kaya, kana da sahalewar shi. In ba da haka ba sai Allah ya ce sai ka yi ma Allah bayani. Bayan wannan, wa aklu bi shafa'a, ainihin cin dukiya, ba dukiya, dukiyar mutum, amma kuma da dalili. Wani dalili? A shafa'a, kamar ceto. Me ake nufi da wannan? Misali, na zo ina so ofishinka ne na gwamnati ta baka saboda ka riƙa yin aiki iri kaza, ƙila ka riƙa ma masu zuwa aikin hajji sitamfi. Sai na zo da fasfo ɗina za na aikin hajji, na ce malam, eh, nan ne ofishin da ake stamfi? Sai ka ce eh. Sai ce to da Allah ina so a min stamfi. Sai ka ce sai na biya 500. Kun gane? To wannan shine aklu bi shafa'a. Haƙƙina ne in maka aikin, amma sai ka anshi kuɗi, kamar cin hanci kenan. Ɗan sanda haƙƙin shi ne kawai ya tara hanya, in ka ya ganka lafiya lau ya baka ka wuce, haka ne? To amma kuma ko da ya ganka lafiya lau, wani sai ya ce sai ka ba da na goro. Wasu suna da kirki, wasu suna da kirki, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. So wannan shine aklu bi shafa'a.
Kamar cin hanci, duk abin da zaka nema ka ci ba tare da haƙƙin kana ci ne daidai ba, a'a, kana ci ne domin a rashin daidai. Abin da ya sa ka ci bai halasta ba, kuma Allah bai halasta maka ba, a shari'ar musulunci baya halasta. Aw biddini, ko kuma ci da addini. Kana zaune a masallaci, kuna kwamiti, an tara 10,000 yau, ka ɗauki 2,000 ka sha fura, ka ɗau 1,500 ka sa fetur, kuɗin masallaci. Kaga wannan yana cikin matsala ke, saboda kai da Allah kake yi kai tsaye, kai baka ma bi ta bawa ba, a'a, kai Allah ka tinkara. Kaga wanda ya dan bi ta bawa ba sauƙi, tunda duk laifi ne, amma dai ya fi nuna mutunci. Ai kai Allah ka tinkara, wannan kuɗin Allah ne, to shi zan ci. Akwai hatsari masu shi da addini, ya haramta ƙwarai ƙwarai da gaske. Wa ta'khirus salati an awqatiha, da kuma ainihin jinkirta yin sallah daga lokacinta. La'asar ta shiga kana zanne, an kira kana ji, an yi kana ji, kana zaune kuma da hankalinka da komai, kana danna wayanka ma, sai kaga dama sai ka yi. Kana zaune aka kira la'asar, kana zaune aka idar, kana zaune lafiyan kalau, kana ka san me kake yi, kana zaune kana ta abin da kake ga dama har aka kira magariba. Sai kayi amma ba ta. Ka tabbatar baka da la'asar a ranar kawai, kuma sai ka yi amma ba ta cikin list, saboda baka da kunya a tsakaninka da Allah, baka da kunya, baka jin kunya Allah a kira sallah a tayar da ranka da lafiyanka har ta fita, sannan kuma ka ɗauki. Akwai masu haɗa azahar la'asar ko kuma da gangan, wai yana kasuwa ko yana ciniki, ka gama cinikin yau, cikin dare Allah ya turo gobara. Nawa aka yi? Ba ka mutunta Allah, Allah ba zai mutunta ka. To baya halasta ka jinkirta sallah akan lokacinta. Mala ya ce wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, baya halasta gare shi kuma ya ainihin abokanci fasiki, ya zama fasiki shine abokinka, fasika ita ce kawarki. A'a, ya haramta, ya haramta. Wala mujalasatuhu, ko kuma ya zama kai duk inda zaka zauna wurin yan iska kake zama. Kai ba a ganin ka ko ina sai inda ake shaye-shaye, sai inda ake caca, sai inda ake shan giya, sai inda ake firarrakin batsa, sai gidan giya, sai gidan mata. Ko da baka aikin, ai manzo sallama yana gaya mana ko almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah, mutum na tashi ne da wanda yake so a ranar kiyama. To ka kai da kaje wurin yan caca su kake buƙata ke. Kai da kaje wurin yan mata masu sigari, ko baka sha, ka iya ce ma Allah, "Allah, ban sha ba." Eh, ya san baka sha ba, amma me ya kai ka? Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Idan fitina ta tashi fadowa, ba ta tsamewa a ce ai suna kiɗa, suna DJ a nan layin, amma a sorry, a nan gidan, amma ga wani ɗaki nan, shi wannan yana nan yana karatun jarida ne, shi ba DJ yake yi. A in fitina in arada ta sako, dukansu za su mutu. Ba ya ce ya zauna kusa da inda ake barna? Ai in kaga ana barna, nesa ake yi, saboda kar ta faɗo ta faɗa da kai. Kar a zo ɗaukan hoto a ɗan ɗauka a kai ma Allah hoton, a ce a ce wannan shi kuma ba ce eh Allah wucewa ya zo yi, ko kuma Allah ya wannan ba dai yi yake ba, amma dai yana wurin. Ai ka shiga ai. Eh? Me zai kai ka in ba yi kake ba? Mun gane ko? To wannan shi ne. Baya halasta ka zauna da su, wala mujalasatuhu la ghayra darura, sai in lalura, lalura dan lalura ta kama, zaman motan haya, zaman gidan haya misali, wani lalura ya kama ta yadda ba yadda za ka yi, za a iya yin rangwame a ce to ka yi ƙoƙari ka nemi huwacewar Allah ka fita daga wannan ƙangin saboda ka rabu da su. Amma tunda lalura ta sa ka cikin su, ba za a ce maka kuma dole sai ka, saboda in ka bari baka san inda za ka ba kila. To a lalura ne, eh, to Allah ya san lalura ne, to yi ta ƙoƙari da roƙon Allah da ƙoƙarin ka kai ma cikin taimakon Allah sai ka sabule daga wannan yanayin, ka koma cikin ƴan uwanka masu kirki, masu son alheri da sauransu. Allah yana ga wala ya ce qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wallahu wa rasuluhu, da Allah da manzansa su yafi cancanta, ahaqqu an yurduhu, su yafi cancanta a yadda da su, in kanu mu'minina, in kun kasance Kuna da ainihin imani. In dai kana da imani, ka yarda da Allah, ka yarda da manzo Allah sallama, to babu wanda zaka danka mai yardarka sai Allah da manzansa. Babu wanda zaka yi mabiyayya makauniya saboda yaƙinin cewa ba za ka ɓata ba sai Allah da manzansa. To da Allah da manzansa su ya fi cancanta a yarda da su in dai kun kasance kuna da imani. Baya ga wannan, manzo Allah sallama yana cewa, wa qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallama yana cewa, la ta'ata li makhluqin, babu da'a ga abin halitta. In dai aka ce wannan halitta ne ba mahalicci ba ne, to baya halasta kai masa da'a ka bar mahalicci. Allah ya ce ai kaza, matarka ta ce kai kaza, to matarka halitta ce, Allah kuma mahalicci ne. To ba za ka saki Allah ka kama matarka ba, ko babanka ko mamar ko waye. Allah yana gaba da shi, Allah yana gaba da kowa subhanahu wa ta'ala. So wannan shine a taƙaice insha Allah. A gurguje, lokaci ya kawo jiki. Akwai, kun san muna cikin kwanaki masu albarka ko goman farko na watan ya sunansa Zulhajji. Wannan goman farko na watan Zulhajji a gurguje su ne goma mafiya falala a dukkan sauran gomar maki na cikin shekara. Manzo Allah ya ce babu kwanakin da suke da daraja a wurin Allah kamar goman farko na watan Zulhajji. Sun fi kowane kwanaki daraja, sun fi kowane kwanaki. A cikin kwanakin ne ake ma Allah aikin hajji. Aikin hajji ko cewa Allah ya yi ba ta da sakamako sai gidan aljanna. Duk wanda ya karɓaɓɓiyar aikin hajji, to aljanna kawai za a bashi. A cikin kwanakin nan ake ranar Arfa, ranar da Allah ya cika addinin shi, Allah ya rufe addini dam. Mun gane? Su goma farko tana da darajoji, tana da falaloli da yawa, tana da falaloli da yawa. Kuma ana so mu yawaita raya ta, mu yawaita raya ta cikin ayyukan da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuka mabambanta, ba aiki ɗaya ba, ayyuka da yawa. Masu zikiri su yi, masu salati, masu azumi, musamman azumi. Maza ya zo a manzon sallama yana azumtar kwanakin nan gaba ɗaya, kwanaki 9. To ko da baka iya azumtar kwanaki 9 ba, ka ga ranar Arfa. To manzon Allah cewa ya an tambaye shi akan ranar Arfa, ya ce yana yafi azumin ranar Arfa, yana yafi shekarar da ta gabata na zunubi da shekarar da take kafin, da shekarar da ta gabata da shekara mai zuwa. Idan kai azumin Arfa, za a yafe maka shekarar bara da shekarar baɗi na zunubi. 2 years guarantee baka da zunubi. Kaga wannan ba abun wasa ba ne. Ana so ka yawaita ayyukan alheri, zikirori musamman. Manzo Allah ya ce, fa aksiru fihin at-takbir wa tahmid wa tahlil. Ba a son waƙe-waƙe a wannan lokacin, ba a son shiririta, ba a son abubuwa marasa amfani. A duk abin da zaka yi zama zikirin Allah, ya zama ambaton Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ka yawaita sadaka, ka yawaita karatun Qur'ani. In ba za ka iya saukewa ba, kai ƙoƙarin da za ka yi a cikinsa. Wannan kwanaki suna zuwa ne su ɗaya a shekara. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ma min ayyamil amalu salihu ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu ayyamai, babu wasu kwanaki da Allah yake so a mai ayyukan alheri cikin su kamar waɗannan kwanaki. Har cikin Ramadana, ranakun Ramadana ba su kai falalar kai aiki a ranakun farkon Zulhijja ba, duk darajar Ramadana da falalarta. Don haka kan mu yi wasa da waɗannan darare, a sorry, kan mu yi wasa da waɗannan kwanaki, kar mu yi sakaci, mu dage mu ribace su, domin idan muka rasa na bana, ba mu sani ba ko na baɗi za a yi da mu ko ba za a yi da mu ba. Sadaka mu dage, zikiri mu dage, karatun Alƙur'ani mu dage, biyayya ga iyaye mu dage, kyautata ma iyali mu dage, azumi mu dage, duk wani aiki da kasan ciyarwa mu dage. Duk abin da ka san wannan abin yana daɗaɗa ma Allah ne, to Allah ya fi so ka mai yanzu a wannan kwanakin. Magabata tanaji suke na waɗannan kwanakin, ai ta jiran su, ana dako, ana tsammani. Mun gane ko? So wannan shi ne. Allah ka ba mu ribatuwa da su, ka ba mu dacewa duniya da lahira. Kuma ina ga bayan wannan karatun, next ranar Lahadi, Asabar da za ta zo, za ta zama ranar Arfa. So ba za mu yi karatu ba saboda ina tsammanin a ranar Arfa akwai hidindimu da yawa. Kun ga ana gobe sallah ne. So za mu tsallake ranar Arfa kuma insha Allah sai Asabar ta gaba. Idan Allah ya mun rayu, in mun mutu ku yafe mana. In mun mutu ku yafe Insha Allah, banda Asabar mai zuwa, Asabar ta sama, bi iznillahi azim za mu ci gaba da karatu. Allah ya sa mu sallah lafiya. Kuma ana buƙatar laye jama'a wannan idi fa. Inda Allah ya ma yadda kake so, yadda Allah ya yassare maka, to ka yi layya. Layya ibada ce mai girma. Allah ka dace da mu, Allah ka amfana da mu duniya da lahira, ka ba mu dacewa duniya da lahira. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka amshi ibadun mu, ka amshi azumin mu, ka amshi sallolin mu. Idan baka fara azumi gobe, to ka fara ran Litinin. Idan ba za ka iya yi duka ba, ka yi Litinin da Alhamis. Idan ba za ka iya yi Litinin da Alhamis ba, ka yi ranar Arfa don Allah. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai bayan sallah insha Allah.
Kamar gobe.
Amin sun. Amin sun.
Bayan sallah kamar gobe.
وتهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب.